Abin da ya rage wa kansa na zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ce ma'aiki mutum ne kamar kowa, domin ya gama yi wa ma'aiki duk irin zagi, ya gama yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duk irin zagin da za a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka duba maganan nan a hankalce ba shi da madogara, a ilmance ba shi da madogara, a ladabi ba shi da madogara. Ta kowane ɓangare maganan nan magana ce sakat, kuma ba za ta fito ba wannan kalimar sai daga Laqit ibn Maqit, daga ɗan iska ɗan ɗan iska. In ba ɗan iska ba, babu wanda zai buɗe baki ya kalli ma'aiki ya ce masa shi mutum ne kamar shi. Ta ya mutum ne kamar ka Allah maɗaukakin sarki yake gudun yin abin da yake so? Ta ya mutum kamar ka Allah maɗaukakin sarki yake yin hukunci a yanayin yaddarsa? Ta ya mutum kamar ka kuma yana kwance Allah yana yake so a shiki? Ta ya mutum kamar ka ko a mafarki shaidani ba zai misalce shi ba? Ta ya mutum kamar ka ko kana sallah in ya kira ka za ka amsa mishi? Ta ya mutum kamar ka Allah ya hukunta sallah 50 ya ce wa Allah ya rage kuma ya rage? Ta ya mutum kamar ka bin sa ya zamanto bin Allah? Mutum kamar ka mubaya'ansa ya zamanto mubaya'an Allah? Mutum kamar ka kuma ya zamanto cutar da shi cutar da Allah maɗaukakin sarki? Mutum kamar ka kafiran zamaninsa kasancewarsa yana cikinsu Allah ya ƙi saukar musu azaba. Mutum kamar ka inda aka binne shi ya zamanto ya fi daraja akan al'arshi. Mutum kamar ka aka ba shi zabi tsakanin ya yi ceto da kuma ya sa rabin al'ummarsa cikin aljanna. Mutum kamar ka yana bacci zuciyarsa baya bacci. Mutum kamar ka yana tsaye yana kallon bayansa kamar yadda yake kallon gabansa. Mutum kamar ka ana ba shi nasara da faɗar da tsoro a cikin zukakin mutane da kuma iska da sauransu. Mutum kamar ka mutane da mala'iku da zamani da gurare gaba ɗaya za su samu daraja don darajarsa. Mutum kamar ka ganinsa a mafarki ma gaskiya ne. Mutum kamar ka duwatsu suna yi masa sallama in yana wucewa. Mutum kamar ka bishiyoyi suna ba da shaida akan risalarsa. Mutum kamar ka icen dabino dan an rabu da shi zai yi kuka. Mutum kamar ka dabba, soyayyen dabba, tumaki, soyayyen tumaki ta ba shi labarin cewa ga halin da nake ciki. Mutum kamar ka dabbobi suna guduwa zuwa gare shi don ya yanka su da hannunsa. Mutum kamar ka a yatsansa zai fito ruwa da mutane fiye da 100,000 za su iya sha. Mutum kamar ka in yayi wa sama ishara Allah ya saukar da ruwa yadda yake so. Mutum kamar ka in ya sa hannunsa cikin kwano don ya ci abinci, abincin nan tasbihi yake don gode wa Allah. Mutum kamar ka kafin a haife shi da shekaru 600 ake ba da labarinsa har da sunansa. Mutum kamar ka kafin a haife shi sai da haske ya riga fitowa kafin fitowarsa. Mutum kamar ka, mutum kamar ka, mutum kamar ka Annabi Ibrahim yana ba da labarinsa kafin zuwansa da shekara 4000. Mutum kamar ka Annabi Isa yake, Annabi Musa yake ba da labarinsa da siffofinsa kafin zuwansa da shekaru 3,000 zuwa 4. Mutum kamar ka rigansa na sawa ya zama magani ga mara lafiya. A duk lokacin da aka samu mara lafiya a wanke wannan rigan a shayar da shi ya samu waraka. Mutum kamar ka yawunsa ya warkar da mara lafiya. Mutum kamar ka ruwan amfaninsa ya warkar da mara lafiya. Mutum kamar ka takalminsa ya warkar da mara lafiya. Mutum kamar ka gashinsa ya kiyaye ka daga azaban kabari. Mutum kamar ka baulinsa ana gudu ana guduwa don a shashi saboda a samu sauƙi ko kuma saboda a samu waraka daga wani rashin lafiya. Mutum kamar ka kwanon da ya sha ruwa ana tabarruki da shi. Mutum kamar ka ya guminsa ana ɗaukawa don a samu tabarrukin wannan gumi. Mutum kamar ka yana zaune a ƙasa yana jin motsin alƙalamin ƙudura. Mutum kamar ka yana tafiya a ban ƙasa yana jin azabar da ake wa mamaci a cikin kabari. Mutum kamar ka yana zaune a ƙasa yana jin ƙofan da ake buɗewa a sama. Mutum kamar ka ana bashi zabi tsakanin shin yana so ya rayu ko yana so ya tafi. Mutum kamar ka yana zaune yana ba da labarin duk koyayyun abubuwa. Mutum kamar ka sonsa imani, ƙinsa kafirci. Mutum kamar ka in ya so In ya so matarka ko tana gidanka ta saku. In ya so yayi aure ba shaida, ba waliyi, ba sadaki. Kuma matansa in ya bar su ba idda, kuma shi kansa ba za a gaje shi ba. Mutum kamar ka, matansa iyayen dukkan halittu. Mutum kamar ka, har ma yake cewa ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa. Mutum kamar ka, Annabi Ibrahim alaihi salam da kansa sai ya bukashe shi ranar gobe kiyama. Mutum kamar ka, dukkan halittu ba za su tashi ba sai a matsayin a takunsa. Mutum kamar ka shine zai zamanto farkon wanda za a buɗe masa ƙasa ranar gobe kiyama ya fito. Mutum kamar ka shine farkon wanda za a buɗe masa ƙofar gidan aljanna ya shigo kafin kowa ya shigo. Mutum kamar ka, za a ceci kafirin da yake so saboda shi. Mutum kamar ka, ƙabilar da zai zo sai da aka zaba mishi. Mutum kamar ka, Allah maɗaukakin sarki da kansa yake yi masa difa'i, yake wa iyalansa difa'i da ayoyi da dama. In ka karanta innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum. Mutum kamar ka, in an tambaye shi mai bada amsa shine Allah maɗaukakin sarki. Mutum kamar ka, dabba mai zafin gaske in ya ji motsinsa zaka ga ya nutsu. Mutum kamar ka, alfarmansa bayan intikalinsa nafsu irin alfarmansa a rayuwarsa. Mutum kamar ka yana da wasila, mutum kamar ka yana da fadila, mutum kamar ka yana da shafa'a, mutum kamar ka yana da maqamul mahmud, mutum kamar ka yana da liwa'ul hamd. Mutum kamar ka, daga murya a gabansa kafirci. Mutum kamar ka, in ka yi masa magana yadda kake wa sauran mutane magana ka kafirta. Mutum kamar ka za a zaba masa nasabi. Mutum kamar ka za a zaba mishi kabila. Mutum kamar ka za a zabar mishi mutane iyalai. Mutum kamar ka za a zabo mishi gidan da zai zauna. Mutum kamar ka za a zabo mishi rayuwa a gurin da zai yi rayuwa. Mutum kamar ka za a zaba mishi sahabbai. Mutum kamar ka za a zaba mishi al'umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas. Mutum kamar ka za a zaba mishi addini. Mutum kamar ka za a zaba mishi littafi. Mutum kamar ka za a zaba mishi ƴaƴa. Mutum kamar ka